'Yan uwa sun aiko tambayoyi kamar haka, algata. Wannan yana cewa akwai hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a so a sauke Ƙur'ani ƙasa da kwanaki guda 3. To ko wannan haka, wannan hukunci ko a watan azumi ma haka yake? Ba a so mutum ya sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3?
Ba wai ba a so ba ne. Ya zo a hadisi, bai fahimci Alƙur'ani ba mutumin da ya sauke shi ƙasa da kwana 3. Wato wanda ya sauke Alƙur'ani cikin kwana wato 2 ko kuma kwana 1, za a rubuta mishi ya samu hatma, amma bai samu fahimta wadda ake so ba. Ma'ana dai bai karanta shi saboda ya fahimci ma'ana ba, ya karanta shi saboda ya yi zikiri, ya yi ambato da Alƙur'ani. Ko an gane abin da ake nufi? Saboda haka ba laifi ba ne. Mun tashi mun samu da yawa daga cikin magabatanmu suna yin wannan. Misali, ban san na nesa ba, amma na babana ni kansa, idan ya tashi dare ɗaya, kullum sai ya sauke Ƙur'ani a karatu. Karatu haka dai da tsakanin safe da yamma zai sauke. Sallah kuma kwana 3, duk kwana 3 sai ya sauke. Sai na Goni Isa ma ya gaya mini, sai na Goni Isa Waldam Jilehe, shi ya rayu tare da shi, ya ce shekarunsu, shi babana shekarunsa 30 a Manguno. Shi Goni Isa kuma ya ce mini shekarunsa 15 tare da shi. Ya gan shi a cikin wannan hali. To amma in kana so ka haddace, ka sauke Ƙur'ani, ka karanta Ƙur'ani kuma ka fahimce shi, dole ka bi ƙa'idan bikrun uqudun Yunusun subhana ash-shu'ara yasinu kafun bana. Wato ka bi ƙa'idar kwana bakwai bakwai, kana karatun Ƙur'ani ka sauke shi. Wannan za ka samu hatma, za ka samu fahimta, a rubuta maka ladan harufa, a rubuta maka ladar ayoyi, a rubuta maka ladan karatu, a yi maka komai da komai. To saboda haka, amma in kana iya khatam, Sayyidina Usman yana sauke Alƙur'ani wata rana tsakanin isha da magriba. Suna magriba lokacin suna bari kamar kusan 12 sai su yi sallan abin nan isha. To Sayyidina Usman daga magriba zuwa 12 ɗin nan sai ya sauke Ƙur'ani tun farko zuwa ƙarshe. To wannan akwai karatu saboda ka samu lada, akwai karatu na ka fahimta. To wanda ya karanta Ƙur'ani don ya fahimci ma'anoni, wato tare da tafsiri sa zuciyarka, kana karatu kana fassarawa ɗin nan, to in dai a ƙasa da kwana 3 kan baka fahimta ba. Amma in kana iya kwana 3, watakila ka fahimta cikin kwana 3. Ba hana ka sauke Ƙur'ani cikin kwana 3 ba. An nuna maka inda kana so ka yi karatu da fahimta, to lalle lalle ya kai kwana 3, aƙalla dai kwana 3. Amma abin da ya fi kuma kwana 7. Allah ya sa da alheri.